Assalamu alaikum masoya. Suna na Khadija Alhaji Shehu, wanda kuka fi sani da Khadija Yobe, jaruma a masana'antar Kano. Na ma abota kallon YouTube da ku garza YouTube channel ɗinmu mai suna Dausayi TV channel domin kallon wannan ƙayataccen shirin nan mai suna Nihal, wanda zai dinga zuwa muku inda 12 ga watan Disamba in Allah ya kai mu. Ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ta haka ne za mu sanar muku da zarar mun ɗora. Mun gode masoya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wannan kuma umarni ne Faruk, ba shawara ba, ko ka so ko ka ƙi dole ka aure ta. A halin yanzu idon Faruk ya soye, ko alamun hawaye babu a ciki. Ya ce, "Baba, yanzu ya za ka yi da auren Husna, ya kuma za ka yi da alƙawarinka ga mahaifinta?" Kafin Baba ya yi magana Umma ta katse shi da cewa, "Faruk, ka ma cire ranka a kan Husna, don babu yanda za a yi na aura maka ita. Wallahi Husna ba ta cancanci miji mai halinka ba. Insha Allahu kuma sai ta auri mijin da ya fi ka." Kallon Umma ya yi, bai san lokacin da murmushin takaici ya kubuce masa ba. Da mamaki suka tsaya suna kallon sa. "Umma, cewa fa kika yi ba zan auri Husna ba. To wallahi zan iya kashe kaina gabaki ɗaya." Babansa ne ya ce, "Ka ma mutu Faruk, an rage mugun iri, amma Husna kam ka rubuta ka nanata ba zan baka aurenta ba." Umma kuwa tsoro ne ya kama ta domin ta san idan Faruk ya ce zai aikata abu, to fa tabbas zai aikata ɗin ne. Tsoro take yi kada ta rasa ɗanta. Shigewa ɗaki Baba ya yi ya bar su a wajen. Ita kuma Fadila wacce take ɗaki ta ji duk wani abin da suka ci, har da taka rawar tsalle don murna. Nan da 2 weeks bikinta da Faruk. Lallai ta zo duniya da sa'a. Miƙewa Umma ta yi, Faruk ya riƙo ƙafarta yana faɗin, "Umma na, don Allah kada ki yi fushi da ni." Cak Umma ta ja ta tsaya tana jira ta ji Faruk ya ce ba shi ya aikata ba. Amma kuma sai ta ji yana gama faɗin hakan ya yi shiru. Wani kukan ne ya ƙara taho mata ta toshe bakinta. Gam ya riƙe ta yana faɗin, "Don Allah Umma ki daina zubda min hawaye. Duk wani hawayenki ɗaya wallahi azaba ce a kaina." Kasa ƙwace ƙafarta ta yi ta tsaya cak. Baban Faruk ne ya fara ƙwala mata kira, ta yi saurin janye jikinta daga Faruk. Tana ƙoƙarin shiga ciki. Ta tsinkayi muryar Faruk yana faɗin, "Umma, Husna tana asibiti ba ta da lafiya, kuma babu kowa a wajenta." Da sauri Umma ta juyo ta nufe shi tana faɗin, "Na shiga uku. Faruk, mai kuma ka yi wa Husna? Ka taimake ni don Allah kada ka ce min fyaɗe ka yi wa ɗiyata." Kallon mamaki, al'ajabi, rashin gasgata abin da yake ji yake wa Umma. "Haba Umma, haba Umma. Mai ya dawo a rayuwa haka da har zan so keta haddin Husna? Umma, wadda na ce ina wannan wace irin gurguwar fahimta ce? Umma, ni ne fa ɗanki Faruk, wanda kike so kuma kika yarda da shi." Cak Faruk ya tsaya da maganar da yake yi bayan wani tunani da ya shigo ƙwaƙwalwarsa. Ko dai Fadila ta ce musu ya mata fyaɗe ne? Lalle ko shakka babu abin da ta faɗa kenan, domin kalaman mahaifinsa abin da ya dosa kenan. Lallai idan haka ne Fadila ta yi masa babbar illa, kuma ya alƙawarin idan za a mutu ana faɗin shi ne ya aikata ba zai ce ba shi ba ne ba, tunda shi bai zamo abin yarda a wajen iyayensa ba. Auren Fadila kuma bai ji zai aure ta ba, idan suka matsa ma zai iya tafiya ya bar musu gidan. Bai ƙara furta komai ba ya miƙe ya fice. Umma ta so ta bi shi ta ji a wane asibiti Husna take, amma kuma ta ji tashin motarsa. Ruwan zafi ta ɗauka ta ɗauki kayan tea, sannan ta dafa indomie da yake ta fi komai sauƙin dahuwa. Ta juye a kula ta shiga ta duba Fadila, ta ce mata ta kwanta bacci, ita za ta wuce asibiti. Husna babu lafiya. Kabiru ne ya kai ta da ke ta san asibitin da suke zuwa, ya sanya suka wuce shi direct. A parking lot suka kalli motar Faruk, ya tabbatar musu yana ciki. Hango shi suka yi ƙofar ɗaki, wajen suka nufa. Faruk kuwa bai ma san sun zo ba don idanuwansa a rufe suke. Tashin hankali ne ya sanya shi nutsewa cikin duniyar tunani, ko takun takalman su Umma bai ji ba. Domin yanzu da ya shiga ya samu Husna ta farfaɗo tana kallon su, ta sanya kuka tana faɗin ita ba ta son ganin sa, ya fice. Ƙoƙarin rarrashin da yake yi ai kuwa ta sanya ihu, sai da nurses suka zo suka ce ya fita.
Buɗe ƙofar su Umma suka yi haɗe da sallama, ɗagowa Husna ta yi don jin muryar Ummanta, farin ciki ga baki ɗaya ya rufe ta. Umma tana kallon ta ta ƙarasa ta rungume ta, sai kuma ta sake ta ta fara dudduba ta. Hamdala Umma ta saki haɗe da sauke ajiyar zuciya. Umma duk da haka sai ta yi confirming. Husna, na ce yayanki Faruk ya miki wani abun ne? Gabanta ne ya faɗi, kar dai Faruk ya faɗa wa Umma ta ƙi kula shi ne. Girgiza kai Husna ta yi, hawaye yana ƙoƙarin bin kuncin da ta ce, Umma, babu abin da ya mun. Umma ta ƙara sauke ajiyar zuciya a karo na biyu. To kuma me ya same ki aka kawo ki asibiti? Ji ta yi ba za ta iya faɗa wa Umma abin da ta ga Faruk ya yi ba, domin ko kaɗan ba ta son Umma ta ji haushin Faruk. Umma, ina tsaye ne kawai sai na ji jiri. Ban kuma sake sakin yadda nake ba sai da na gan ni a nan. Sannu Umma ta yi mata, kwata-kwata Husna tun da lokacin bikin nan ya zo kin ƙi hutawa, ga shi ke kuma ba mai son hayaniya ba ce ba. Ko an sallame ki zuwa gobe babu inda za ki je. Narke fuska Husna ta yi ta ce, Umma, kina nufin ba zan yi sallama da anti ba kenan? Ni dai ban ce ba, amma kuma dole ki samu hutu. Gobe ko kin manta zuwa jibi za ki fara zuwa school. Husna shiru kawai ta yi kusan 30 minutes da shigowarsu. Faruk ya miƙe ya shiga ɗakin, tsayawa ya cak. Ganin Umma a ciki tana ba Husna tea a baki. Umma tana jin shigowarsa ta juya tana duban sa. Wani irin tausayin ɗanta ne ta ji ya cika mata zuciya. Hawaye ne ya cika idanuwanta, har yanzu ta kasa yarda cewa ya aikata abin da ake zarginsa da aikatawa. Har yanzu ta kasa gasgata zancen Fadila. Kokwanto take yi sosai saboda ta san irin tarbiyyar da ta ba wa yaranta. Ga shi da Husna tsawon shekaru a gida, ko sau ɗaya bai taɓa attempting na yi mata wani abun ba, ko don Husna har yanzu ba ta gama cika budurwa ba ce. Ba za ta yi shaidarsa ba domin yaran yanzu ka yi shaidarsu ne su baka kunya. Kawar da idanuwanta gefe ta yi, ita ma wajen Husna abin da ya faru kenan. Kawar da kanta gefe ta yi har Faruk ya fita. Wani abu ne ya ɗarsu a ran Umma don ta ga lokacin da Husna ta kawar da kai. Kuma ta san Husna tana valuing Faruk fiye da komai. Amma yanzu sai ta nuna ma ba ta son ganinsa. Kawar da zancen ta yi a ranta domin dare ya tsala sosai. Sai da ta sanya Husna bacci sannan ta ɗauro alwala ta ci gaba da kai kukanta wajen Ubangiji. Washegari sai 11 a.m. aka sallami Husna. Faruk ta gani a ƙofa, da alama shi ma bai samu bacci ba don a wajen ya kwana. Wuce shi za ta yi ta ji muryarsa cikin sanyi yana faɗin, Umma, ya jikin Husna? Kamar ba za ta kula ba sai kuma ta ce, an sallame mu. Miƙewa ya ce, Umma, ɗebo kayan to sai mu tafi gida. Juyawa ta yi ba tare da ta ce komai ba suka ɗebo kayan. Tana kallon motar Faruk kuwa ta ce ita kam ba za ta shiga ba. Wannan karon sosai Umma ta shiga ruɗani, amma sai ta rarrashi Husna ta shiga. Suka tafi gida. Suna sauka ta ɓulle motar ta yi gidansu. Sai da ta yi sallama da antinsu kafin nan ta shigo. Da yamma ta yi wanka ta shirya suka fita da Umma siyayya abubuwan da za ta buƙata don gobe za ta fara zuwa SS1. Faruk kuwa da ya sayo ya ba ta ƙin karɓa ta yi, a wajen ya tafi ya bar su. Babansa kuwa ya daina amsa gaisuwarsa. Umma ma dai sai sama-sama. Husna duk bata san abin da yake faruwa ba, so take yi ta kai wa Faruk wayarsa da yake hannunta, amma ba ta so wata magana ta haɗa su. Jona wayar ta yi a caji tana kallon picture ɗin da suka yi. Ta daɗe tana kallon photos ɗin da suka yi da Faruk, scrolling ta ci gaba da yi. Gabanta ne ya faɗi da abin da ta gani, amma ta yi saurin rufewa. Ta kashe wayar gabaki ɗaya. Kuka ne ya kuɓuce mata, ita kanta bata ga amfanin fushin da take yi da Faruk ba, don ita kanta ba ƙaramin cutar da ita yake yi ba. Kamar daga sama ta ji maganar Umma da Baba a falo. Idan kunnuwanta ba su ji mata daidai ba, ji ta yi kamar ana cewa Faruk ya yi raping Fadila kuma za a aura masa ita. To da yaushe kenan hakan ta faru? Ita dai ta san halin Yaya Faruk kuma ta san ba zai aikata ba. Kuma ba za ta iya bari Faruk ya auri Fadila ba domin ba ta shirya rasa shi ba. Ta san duk wannan abin da yake faruwa makirci ne irin na Fadila. Faruk sai ta ji ya ba ta tausayi don har wata 'yar rama ya yi. Ta yi alƙawarin za ta fidda shi sannan ta wanke shi, amma kuma sai ya ji jiki kafin nan yadda ba zai ƙara sakewa da wata mace ba. Zuwa makarantar Husna ya kankama domin yanzu ta cika one week kenan da fara zuwa. Auren Faruk da Fadila kuma ya rage saura 6 days. Umma ce da Baba da kuma Faruk wanda gabaki ɗaya ya fige. A can gefe yana zaune, sai kuma Fadila da addu'a Baba ya fara.
Da kuma ƙarin ban haƙuri wa Fadila. Sannan ne ya tattaro hankalinsa gabaki ɗaya a kanta, ita kuma Umma kallon Fadilan take yi. Shi kuwa Faruk kansa yana ƙasa domin idan ya ga Fadila ji yake yi ransa yana suya. Sai da Baba ya ɗan ƙara gyara murya ya ce, Fadila, da na so na sanar da mahaifinki zancen auren da kuma dalilin yinsa. Amma sai na ga yin hakan amfaninsa bai da yawa, sai ma tsaiko da zai jawo wa al'amarin. Idan an ɗaura sai na kira shi na yi masa bayani. Kanta yana ƙasa bata ce komai ba, amma cikin ranta daɗi ta ji sosai domin dama tana da addu'a a kan kada ya gaya wa dadinta domin ta san shi ya fi Baba zafi, tsaf zai binciko ya gano gaskiya. Idan an ɗaura sai a faɗa. Ta san tana 'yarsu. Babu yanda za a iya tunda bai isa ya maida ta bazawara ba. Faruk kuwa ya saduda ya karɓi ƙaddararsa domin ya ga abu sai matsowa yake yi, kuma babansa ya sanar da shi akan zai je ya yi wa mahaifin Husna bayani. Ya san mutuncinsa zai zube a idanuwansa ko daga baya ya koma neman auren Husna ba zai ba shi ba. Sallamar Husna ce ta katse masa tunaninsa, kallonta yake yi babu wani damuwa a tattare da ita. Gaban Baba ta je ta zauna tana faɗin, sannu da gida Baba, yauwa sannu ɗiyata, Baba ya amsa masa. Ya amsa mata. Kallonsa ta yi sannan ta sunkuyar da kai ta ce, Baba, dama wata magana nake son mu yi da kai. To ‘yata, ina jin ki. Ko su ba mu waje ne? A'a Baba. Su zauna ai su ma ta shafe su. Dama Baba, don Allah ina so na roƙi gafararka. Ka yafe wa Yaya Faruk ne. Murmushi ya sannan ya ce, Husna, na yafe masa tuntuni ma. Murmushi ta sannan ta ce, to auren da za ka yi masa fa Baba? Sai da Faruk ya ɗan murmusa jin ta ambaci auren. Aure yana nan Husna, ai shi ya jawo kansa. Baba ya ba ta amsa, turo baki Husna ta yi sannan ta ce, Allah Baba, shi ma sai an fasa. Bayan ko bincike ba ku yi ba kuka zartar da hukunci? To Husna, wane bincike kuma bayan ga abu nan a zahiri? Allah Baba, ƙarya kawai ta yi masa. Ina wajen fa komai ya faru. Jin abin da Husna ta faɗa sai da gaban Fadila ya faɗi, tambaya ta ci gaba da faɗin. Tambaya ta ci gaba da faɗin, ta kira wayarsa ta ce min wai na ce masa ta faɗi a daidai swimming pool, ta ji ciwo a ƙafa ba za ta iya tashi ba. Da na faɗa masa sai ya ce to na zo mu tafi tare. Shi ne fa na ce masa zan zo daga baya domin Umma Suhailat ta sa ni aiki. Bayan ya juya ya tafi shi ne na ba wa anty ajiyar abin da Umma Suhailat ta bani ajiya. Na bi shi a baya. Da na je wajen swimming pool ɗin ban gan su ba sai kuma na fara tafiya. Muryar Yaya Faruk na ji sai na nufi wajen. Sai kuma na ga sai ta fara kame-kankame. Don kunya ba za ta iya ƙarasawa ba. Dukansu sun zuba kunne suna sauraron ta banda Fadila da ta tsure. Shi ne mai ya faru? Sai kika ga mene Husna? Umma ta tambaya cikin ɗokin son ta ji an wanke mata yaro. Husna ganin ba za ta iya faɗa ba shine ta juya ta dubi Fadila ta ce, za ki ƙarasa abin da kika yi ne ko kuma na nuna musu shaida? Gabanta ya yi mugun faɗuwa amma cikin ranta ta ce babu wani shaida. Ta san plan suka haɗa ita da Faruk. Ya faɗa mata abin da ya faru kuma ba za ta bari su yi nasara ba. Cikin ɓacin rai ta ce, ni dai ban san wannan zancen ba gaskiya, sai dai idan kun haɗa baki ne da shi. Kuka ya ƙwace mata. Ɗaga kafaɗa Husna ta yi sannan ta ce, to ai Anty Fadila shaida bai bar komai ba. Wayar Faruk ta ciro ta nuna wa Baba ta ce, Baba ka gani? Ina wannan kiran ita ta kira shi a daidai wannan lokacin ko? Daga ɗaga kai Baba ya juya wajen Umma ta ce, Umma ke ma kin gani ko? Na gani Husna. Fadila ce ta karɓa da faɗin, Baba na kira shi ne na faɗa masa kan cewa ina jikin swimming pool na rasa hanya ya zo ya shigar da ni cikin wajen domin da farko shi da Husna suka shiga suka bar ni. Ni kuma ban san hanya ba na wuce wani wajen. Sai kuma Baba ko da ya zo na ɗauka da zuciya ɗaya ya zo ɗauka ta. Ashe ba haka ba ne. Mamakin yadda Fadila ta iya tsara ƙarya da kuma shirya ta, babu kowane kwane-kwane haka take rattabo su. Dariya Husna ta yi kawai a fili kuma ta furta, wanda ya saba ya huta. Ashe shi ma Faruk a nasa wajen mamakin da yake yi kenan. Baba ne ya kalli Husna ya ce, Husna, kin ji statement ɗinta kuma wannan waya da kika nuna bai isa ya zama shaida ba. Ɗaga kafaɗa Husna ta ce, da dai Baba ban so ya kai ga haka ba amma tunda har ya kai ga haka ba ni da zaɓi ni ma domin ba na so taurin kanta ya kai ga haka. Bidiyo ta shiga tana scrolling kan wani bidiyo ta shiga, kusan bidiyo ɗin 13 minutes ne wanda aka ɗauke shi A kyamara na waya. Forwarding ɗin bidiyo ta har ya kai saura 3 minutes ɗin ƙarshe kafin ta yi playing, sannan ta ce, "Dama Baba ina ɗaukar bidiyo ne, kiran ta ya shigo, ni kuma bayan mun gama na katse kiran amma ban katse bidiyo ɗin ba. Ya ci gaba da yi ba tare da sani na ba. To har lokacin da na fita neman Yaya Faruk ban katse ba, shi ma dai yana ci gaba da yi. Dan na ɗauka torch na kunna, ashe flash ne yana ɗaukar videos. Wallahi Baba, Yaya Umar yana da biyayya sannan kuma yana da tarbiyya. Daidai da na rana ɗaya kada ku ƙara shakku akan irin tarbiyyar da kuka ba shi. Baba, kuna matuƙar ƙoƙarin ku wajen ganin kun ba mu tarbiyya mai kyau. Ba na fatan Allah ya kawo mana ranar da za mu yi watsi da ita. Baba, Umma, na tabbata wata rana za ku yi alfahari da irin tarbiyyar da kuka ba mu. Don insha Allahu sai kun yi alfahari da mu. Sannan zan nuna wa duniya cewa mu rainon Umma da Baba ne ba. Ko sau ɗaya kada ku ƙara shakka akan irin rainon da kuka yi mana." Hawaye ne ya fara zarya akan kuncin Umma na farin ciki, yayin da Baba jikinsa ya yi sanyi. Faruk ma kalaman Husna sun shige shi sosai. Husna ta ci gaba da faɗin, "Wallahi Baba, ko cikin mutane na shiga jina nake yi daban, ba don komai ba sai don samun iyaye na gari. A ko'ina muka shiga ana nuna mu, ana yaba halayyarmu. Ana kuma son koyi da halinmu, muna alfahari da ku." Tana gama faɗin haka bata ƙara komai a kai ba, ta ɗauki wayar da ta cire password. Playing bidiyo ɗin ta yi yayin da Umma ta dawo kusa da Baba suna kallo abin da yake shirin faruwa. Salati suka sanya, Baba ya juyo yana duban Fadila da mamaki. Ita kuwa tuni ta fara kuka tana faɗin su yafe mata saboda son da take yi wa Faruk ne ya jawo haka. Tashi Baba ya zai ɗauke ta da mari, Umma ta ce, "Dakata, kada ka taɓa ta. Duk wanda ya yi mai kyau don kansa, amma auren Faruk kam ya haramta a gare ki, Fadila, har abada kuwa." Tashi Umma ta yi ta fice tana faɗin, "Wallahi Fadila kin cuci kanki. A rayuwa kada ki ƙara kuskuren cutar mutumin da ya yarda da ke." Ficewa ta yi ko juyowa ba ta ƙara yi ba, ita ma Husna ta miƙe tana faɗin, "Baba, bari na shiga wajen anti." Murmushi ne ɗauke a fuskar Baba ya ce, "Ki gaida min su Husna." Wannan karon ma ko kallon inda Faruk yake ba ta yi ba. Ta wuce abinta, ta bar su daga Baba sai Faruk da kuma Fadila a cikin ɗakin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.